Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci muke masa lakabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma yau ma da ni za ku kasance. Wannan shiri shiri ne wanda yakan ba da dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, wato damben hannu. Wannan rana ta wato Asabar, wanda ya daidai da 5 ga watan 4 shekara ta 2025, muna tare da Alhaji Sirajo Kudi daga jihar Kaduna, Najeriya. Kuma gashi ya ziyarto mu jihar Katsina. Alhaji Sirajo Kudi, barkanka da wannan lokaci, barkanka da shigowa kuma jihar Katsina duk.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar jihar Katsina da ma al'ummar Najeriya gaba ɗaya, ina kowa fatan alkhairi. Ga kuma mun duro garin Katsina akan abin da ya shafi harka tamu. Na kawo Aliyu Muhammad ziyara kenan a kuma garinmu.
Damun dai shi Alhaji Sirajo Kudi dan jihar Katsina ne, gashi kuma ya zo jihar Katsina, wasu al'amura sun kashi jihar Katsina na aure. To ya ziyarto ni a nan inda nake zama. Alhaji Sirajo, me ke tafi da kai ne? Da farko dai na san akwai batutuwa a bakinka. Me ke tafi da kai a taƙaice?
To Aliyu Muhammad, kamar yadda na ma alƙawari a wancan lokacin, in lokaci ya bamu dama za mu so mu faɗi meye dalilin da ya sanya wani ya fito yake rigima da kudu har rigima ta shafi duka ɓangarori. To dalili ba wani dalili ba ne, bari dalili ne shine kamar haka. A dunkule shine neman juyin mulki da yake yi shine makasudin da ya ɗauko rigimarsa da kudu, da kuma Allah ya tashi cewar ba kudawa ba su da haƙƙin shi, maimakon ya tsaya rigima iya kudu kawai sai ya ce to duka shi zai faɗa da ƙungiyoyin dambe. Wanda kuma ko da a ce ka kaddara duka mutanen nan ba akan daidai suke ba, duka akan ɓata suke, akan kuskure suke, ka zo ka ce duka za ka yi faɗa da su kai kaɗai ɗinka misali, ko kai da 'yan mutanenka, yake ga ba lallai kai nasara ba. Da a kudu ya tsaya kila mu yanzu da ba mu fito ba, duniya bata san ba mu fara tsoma baki a cikin abin da ya saba, amma cewar da zai faɗa gaba ɗaya, to shine muka zo mu gaya wa mutane meye ma makasudin da rigimar shi wannan shugaban 'yan tawaye, idan su suka kira kansu 'yan tawaye, mun kira su 'yan tawaye ba wannan ba. Shugaban 'yan tawaye me rigimarsa da kudu har ya fito ya ce ya ba kudu, ko aka kore shi a kudu. Yawwa.
Alhaji Sirajo, bara mu fara da magana ka ta farko, shine ka kira su 'yan tawaye. Zan so kai mana fashin baki akan 'yan tawaye da ka faɗa.
'Yan tawaye, kamar yadda ba ni na kira su 'yan tawaye ba, su suka kira kansu 'yan tawaye, waɗanda suke sa ran wai su za su ɓangare daga kudu za su yi wata kudu, ko sun ce ma sun mayi, kawai lokaci suke jira su wannan, su suka kira kansu 'yan tawaye.
Su ayyana.
Suka ayyana cewar su 'yan tawaye ne. To duk ka kira su da 'yan tawaye babu komai. 'Yan tawaye.
Alhaji Sirajo, wannan batu ne wanda za mu iya cewa yakan cike da ƙalubale musamman a wannan harka ta wasan damben gargajiya. Wannan wasa dai kamar yadda ka sani na sani, ɓangare uku ne: kudu, arewa, gurmaɗa. Kuma kowanne gida za a ga akwai 'yan guntattakin rigingimu irin waɗannan. Waɗannan mutane wanda suka fito suke ganin cewa ba a yi musu adalci ba a kudu. Wannan shine yasa suka ɓangarance, suke ganin cewa rashin adalcin da aka yi musu zai sa ba za su koma gefe su ma su ƙirƙiri tasu kudu ɗin. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma suna ganin cewa a tafiyar ma kudu ɗin gaba ɗaya ko kuma a tafiyar ma harkar gaba ɗaya duka ɓangarorin uku, kudu, arewa duk gurmaɗa, kamar ba a ɗauko tsari wanda zai ci gabar da harkar ta dambe gaba ba. Su yanzu sun ɗauko wani tsari ne wanda suke ganin cewa zai ci gabar da harkar gaba kuma zai haifar da harkar ta dambe ɗa mai ido.
To Aliyu Muhammad, ba zai yiwu a ce wai yau ka fara abu yanzu da kafa kudu, wannan abin da yake so ya ruguza shekara 11. Shi da shigarsa group ɗin na wannan kudawan shekara 2 ne zuwa 3. Wanda ya shekara 11 ne ya kamata ya fi sanin hanyar lalubu maganin ciwo, ko wanda ya shekara 3 ne. Mu je akwai mutanen da Allah yake ba su ƙwaƙwalwa na suna ganin abu su ga ga yanda za a ga yanda za a yi. Mu kaddara kai kana cikin irin wannan mutanen. Amma ta sigar da ya biyo yunkurin juyin mulkin da yake yi, ta wannan sigar ne zai kawo gyara a gyara. Dole in aka ce an samu matsala, Dole komin rashin akwai wanda za su koma nan ɓangaren, akwai wanda za su koma nan ɓangaren. To makasudin abin da ya taso da wannan rikicin, kamar yadda na ce maka, juyin mulki, yunkurin juyin mulki ne. Na farko, shawarwari da yake badawa yake ganin kamar ba a amfani da su, dole a dawo abu tsarin da yake ganin shine daidai. Wannan dalilin ne ya sanya yake wasu maganganun da har ake ganin cewar shugaba a lokacin da yake wannan surutan, shugaba ya ce to shi saboda wannan dalili ya sauka, za a bawa Sarki Ɗan Isa. Ya sauka, za a bawa Sarki Ɗan Isa. Sai wasu daga ciki suka ce shi shugaban kudu ya sauka, ya ce a bawa sarki saboda yaro ne mai ƙoƙari, yana ƙoƙari kaza kaza kaza, a bashi. Mutanen da suke gidan su suka tashi suka ce su kuma ba su yarda ba allon baran.
Gidan Kudawa kenan.
Gidan Kudawa. Ai shine asalin rikicin. Ba su yadda ba su da shugabancin shi, lalle sai ya dawo ya ci gaba da riƙe matsayinsa. Dalilin da ya sa ya dawo kenan. Da ya dawo kuma wasu suka ga cewar to ya cancanci shi wanda ya kawo wannan abun a cire shi daga wannan tafiyar. Aji dalilin da ya sa aka cire shi daga wannan tafiya shine makasudin wannan rikici. Amma a baya saboda shi shugaba mai dattaku ne, dattijo ne, ya ce shi ya daina, ya haƙura da shugabanci, zai zauna a matsayin memba shi ma.
A batun da su ɓangaren su suka mana, ɓangaren su Sarki Ɗan Isa ɗin, a batun da suka mana sun ce wannan rigima makasudinta shine su ɓangaren rigima ce wanda ta ɓangaren kudu ta fito, ɓangaren Kudawa, kudu kawai. Sai suka ɗauki wannan rigima suka kai ta babban gida na dandali kenan. Maimakon a ce an yi rigima an kashe ta a iya gida, sai suka ɗauki rigima har aka tsige shi ɗaya daga cikin wanda suke tafiya tare da Sarki Ɗan Isa daga cikin dandalin group na Kudawa kenan. Sannan kuma shi Sarki Ɗan Isa ya kira yayin magana aka ƙi mai da shi. Wannan hakan yana nuna cewa kamar yadda suka faɗa cewa ba a nuna cewa ana son a tafi tare da su ba, sannan kuma ba a nuna musu adalci.
Alhamdulillah, abin da na faɗi ma kenan a yanzu. Bayan da za a yi duk kowane abu kake, daga ran da aka ce yau kai ka ɓangare kai, sai an samu wanda suke da irin ra'ayinka. Saboda haka inda wannan shugaba an ce lalle shi ake buƙata ya ci gaba da shugabanci, dole duk wanda yake da irin waccan aƙidar sai an ladabtar da shi akan wannan aƙidar tashi. Saboda haka duk wannan da kaji an ce an cire wani, an cire wani, an cire shi ne sanadiyar wannan, saboda irin aƙidar sa ɗaya da wannan. Abinda kuma shawarwarin da ya ba da fa ba wai shawarwari ba ne ba wanda suke masu ɓillewa, shawarwari ne irin wanda ƙananan yara wanda ba su kai shekarunmu ba, shekaruna ba ma shekarunsa ba, ya kamata su fara wannan tunanin. Duk wanda kawai shi tunaninsa kullum yau ya za a yi a samu a kashe, abin tausayi ne, yara ne ke wannan tunanin, amma babba yana duba cewar me zai faru gobe, bari ya tara dan gobe. Ba wani abu ba ne wannan kuɗaɗe da aka tara, wanda ko da yaushe duk a firarsa a yadda zaka je yana faɗin an tara kuɗaɗe, mu in mun tara kashewa za mu, kudawa sun tara kuɗaɗe. Ya ba da shawari a fito a yi biki a kashe kuɗi, a fito a yi biki a kashe kuɗi, aka ce a'a, ba kuɗi na kashewa ba ne, kuɗi an yi su ne don a taimaki al'umma. Yan dambe ne da suke da taya sin wanda suke kan harkar ne, a'a wasu mutanen gari ne, dan mu ba mu ce iya yan dambe za mu taimaka ba, kowa da kowa za a taimaka, kuma ana kan taimakawa. Amma ba wai kamar yadda yake tunanin a fito a biki a kashe kuɗi ba, a'a za a sai mashin a ba mutum je kai a caɓa, taimako ne, ka dawo da kuɗi. Za a sai keke napep a ba mutum ka je kai a caɓa, akwai taimakon da ya fi wannan? Da wannan kuɗaɗen da yake tunanin a fito a kashe su, to a yi biki a kashe a kashe, sai aka ce an sa biki gidan Alizuma wanda aka yi na ƙarshe kenan. Da aka sa wannan bikin, bayan bikin ne a wannan rigima ta zo ta ƙara kwaɓewa. Gashi za a yi biki, to ya kamata inda dai muna son mu bikin da ba mu taɓa ba, duk da an yi wanda ba a taɓa yin irin shi ba, ma wata ƙungiya da ta taɓa yi, a fito da wannan kuɗi a kashe. Sai aka ce a ba haka za a yi ba. A cikin mu waɗanda suke da hali, ba a ce an yanka wa kowa ba, kowa ya kawo gwargwadon abin da ke Ƙarfi, kowa ya gwargwadon abin da gare shi a je a yi wannan biki.
Wanda suke da ƙarfi kenan.
Masu 10,000, 20,000, dubu kaza, da haka aka haɗa kuɗin da aka yi wannan bikin. Amma dai su wannan kuɗin ƙungiya da aka tara su dama da manufar a taimaki al'umma da su. A taimaki al'umma da su, masu sha'awar dambe da wanda ma ba sa sha'awa a ci gaba. Abin da ki damun muke nan yanzu a Najeriya, rishin aikin yi. To an samu wata ƙungiya ta ce a'a, bari ta zo ta ringa ba da wannan aikin yin. Dan dambe ne ya natsu, an ga ya bar dambe ya wannan, a bashi jari. Dan kasuwa ne cikin mutanen da ke group din ne, wani ne ya samu karaya arziki, a taimake shi a dora shi. Kuma sai a zo a ce a'a, a zo a biki kawai a kashe a kashe.
Kullum korafin Sarki Ɗan Isa da kuma mabiyan Tafiyar shi Sarki Dan Isa Foundation ɗin. Wannan ƙungiya da kamar yadda ka faɗa an gina ta kusa, an ƙirƙire ta kusan shekara 10. A tsawon tun da aka ƙirƙiri ƙungiyar nan ake tara kuɗi a ƙungiyar nan. Zuwa yanzu, har yanzu akwai waɗanda daga kafa ƙungiyar nan Allah ya musu rasuwa zuwa yanzu. Amma har yanzu kamar yadda a tattaunawa da ne da shi a jihar Neja ya ce har yanzu ba a fito da wani abu wanda za a ce gashi an taɓa taimakon wani a wannan tafiyar wannan ƙungiyar, an ce an taɓa taimakon wani mutum ko da guda ɗaya ba a tsawon wannan shekara 10. Su kuma ƙungiyar su daga fara wasu ba su wuce watanni 2 zuwa 3 ba zuwa 4 sun ɗauko hanya ta taimakon 'yan dambe da makaɗa da kuma masu gidajen dambe.
To shi ban sani ba ma fa a addini ilimi ne. In ya ce duk in zai magana yakan yi jam'i ya ce ba a taɓa ba. Ya kamata ya cire wannan kalmar. Ba a taɓa ba. Ban sani ba ma ilimi ne, ni ban san da ce ake ban san an taɓa taimakon wani ba. Ni ban san an taɓa taimakon wani ba a wannan tafiyar da aka fara shekara 10 ko shekara 11. Shikenan sai a zo a ce masa to an taimaki wani, kila ga shaida an ba an sai ma wani kaza ga shaida ko an yi kaza. To amma in ka ce ba a taɓa ba to baka ma buƙatar hujja, dan ko an baka ƙaryatawa zaka yi. Baka buƙata a ce ma ga hujjar wani an taimake shi ko wani an bashi kaza ga takardu ga, baka buƙata. Su a ba su ba a taɓa taimakon ba. Su amma dai ba dama dan manufar a zo a yi biki kawai a cinye kuɗi rana ɗaya aka ƙirƙiri wannan ƙungiya ba. An ƙirƙiri ƙungiya ne dan a taimaki al'umma su zama wani abu. Dan dambe ya bar dambe, to ga keke napep mun siya maka, jika kaza ne aka siye shi zaka ajiye mana kaza. Mutum ya rasa jarin shi to ga aron kuɗi zaka dawo mana da su lokaci kaza. Akan haka ake kafa duk kowace ƙungiyar da take da manufa mai kyau. Ba wai a'a a samu a kashe ba, a samu a kashe tunanin yara ne wannan.
Alhaji Siraju, bara mu zo bara mu taɓa ɓangaren Sarki Dan Isa ɗin kafin mu ƙara dawowa ɓangaren kudu da kuma haɗaka ƙungiyoyin da suka haɗu waje ɗaya. Ayan wannan ƙungiya ta Sarki Dan Isa Foundation, kamar yadda na gaya maka an kafa ta bata wuce wata 4, 3 zuwa 5 ba. Amma a zuwa yanzu sun nuna alama, kamar yadda suke faɗa, sun nuna alama za su taimaki wannan harka ta dambe. Misali a yanzu sun saiwa mai makaɗi abin hawa, mashin kenan. Sannan kuma sun shirya wani babban taron su wanda za su yi bayan sallan nan a jihar Kano, wanda sun yi ikirarin cewa za su taimaki tsofaffin 'yan dambe, za su taimaka masu gidajen dambe, za su taimaki irin su alƙalan wasa da referees kenan da sauransu. Ku ɓangaren ku da haɗaka ƙungiya ɗin nan wanda ta haɗa kudu arewa da gurma, da kuma ɓangaren ku na kudu wanda ana ganin shi Sarki Ɗan Isa da wasu ɓangare na jama'arsa daga ɓangaren kudu suka fito. Kuna ganin bai kamata a ce kun zo kun goya wa wannan tafiyar Sarki Ɗan Isa baya ba domin a gudu tare a tsira tare?
Wannan tafiya tashi muna goyon bayan ta, Aliyu Muhammad, a dunkule muna goyon bayan ta. Wannan abubuwan da ya faɗi manufofi ne masu kyau. Ba ma faɗa da shi a wannan, muna mai fatan alkhairi a wannan tafiya tashi, a taimaki duk wa'annan mutanen, ya rage mana aiki ne. Kuma abubuwan da zai masu kyau wanda mu ba ma yi da za mu koyi da shi Sarki Dan Isa. Abin da mu muke kalubalanta Sarki Dan Isa dama tun da nake magana, maganar ruguje hukunci. Babu harkar da take ci gaba babu hukunci.
Hukuncin hukuncin
Babu baza ƙungiyoyi da ya ce za a daina hukunta ɗan dambe, Masu gidan dambe su daina sauraron wannan shugabannin, kuma wanda mun san cewa in muka bar su da masu gidan damben to harkar ba za ta yi ba, saboda su kansu babu jituwa tsakaninsu.
sauransu.
Yau ɗan dambe ya ci kuɗin mai wannan gidan damben ya gudu, yau mai gidan damben can ya hana yawancin, kowa na korafi da kowa. To ban ga yanda za a yi ba inda ba wai gwamnati ta shigo abin nan ba ne ba. Ba wai na ce babu jami'an gwamnati. Duk wanda baka tunani a Najeriya nan akwai shi a group ɗin kuda. Wanda baka taɓa zato muna da shi. Da duk abin da yake ruɗe shi yake ganin ya isa ya juyin mulki, yana ganin ya kamata ya juyin mulki, akwai wanda suka fi shi suka lashe shi a wannan group ɗin. Su dai ba su fito sun ce mu ne wani ba ko mu muke buƙatar kaza ba. Sun ja baya gefe suna wannan. Saboda haka wannan abin da zai muna tare da shi, muna goyon baya.
Bara mu zo ɓangaren kudu da kuma ɓangaren haɗaka wannan ƙungiyoyi. Kafin mu zo kan hukuncin ɗan dambe da kuma iya inda ake ganin su waɗannan ƙungiyoyi, haɗaka ƙungiyoyi sun tsaya iya wajen. Ɓangaren ku na kudu da kuma ɓangaren haɗaka ƙungiyoyi, wanne abu ne wanda za ka ɗaga shi a duniya ka nuna yanzu a matsayinka wanda wasu suna ganin kamar kana kare wannan muradin waɗannan ɓangarori, wanda za ka ɗaga ka nuna Wanda za mu iya cewa wannan ɓangare kudu, arewa da gurin wanda suka haɗu da kuma ɓangaren ku na kudu, wanda sun yi shi a wannan tafiya ta dambe, wanda za a yi ɗaga duniya a nuna duniya cewa gashi wannan sun yi wani abun bajinta a harkar nan ta dambe.
A to, in ka ce wai a ɗauko wani abu guda ɗaya da suka yi, to abu nawa za a ɗauko? Babu iyaka. Misali, ɗan damba nawa ne ya zama mutum? Gidajen damban ne suka bashi? Ɗan damba nawa ne zaka ji an ce wani yana da gida, yana da gidaje, wani yana da abun, yana da kaza, yana da kaza? Su waye suke masa wannan ɗin? Dai su ne. Su ne duka abin da zaka zama, su ne za su ɗaure ma gindin ka zama wani abu. Me ake so kuma a za mu bayan wannan? Ciyar da sana'ar gaba, maintaining ɗin sana'ar har ta kawo kamar yanzu. Su waye suka ɗauki wannan nauyi? Su dai wannan supporters ɗin su ne suka duka wa'innan abubuwan. To sai a zo a ce wai lokaci ɗaya a wannan aikin su ya ƙare, duka za a musu ritaya gaba ɗaya. Duk da akwai maganganun da irin wa'innan wanda ina da na sanin fara ma ni shigo wannan abun da ne. Saboda me? Sai ka zo kana saboda kawai ɓacin ranka da mutum, wai sai ka zo kana Allah kiyaye kai ka kai shekara kaza kana kallon wa kaza kaza, kai ba za ka tsufan kaza ba, gara ka mutu, gara ka. Wannan cin zarafi ne. Shi da ya zaɓe yake kallon kazan, ka san ƙaddarar da ta kawo shi? Mun fara magana nan a wancan da kai, kowanne da sanadiyar da ya fara kallon dambe.
Haka ne.
In ba yanzu da kuke wayawa mutane da kai ba, gani ake duk mai kallon dambe mutumin banza ne, dan iska ne, kaza ne, kaza ne.
Da ana kallon sa mutumin banza, haka ne.
Amma yanzu sanadiyar an zo wani zamani ana wayawa mutane da kai ba fa haka ba ne ba. To kai in ka dawo kana cewa Allah kiyaye a matsayinka na wanda kake so ka jagoranci harkar da ta shafi dambe, kai ka kai shekara kaza kana wannan, to kaga kana ƙara gaya wa duniya cewa fa abin nan fa ba shi da kyau, abin nan fa mummuna wani abu ake yi a ciki, abin nan kaza ake yi. Saboda kai da kake yin abin ma kana jin cewar ai akwai lokacin da zaka bari, kowa akwai lokacin da zai bari, amma ka fito kana nuna duniya wai kai akwai lokacin da zaka bari, to kamar kana nuna cewa wannan abun fa wani mummunan laifi ne kake aikatawa a wannan abun da kake, kuma kowa da kai kaddar da ta kawo shi wannan harkar.
Alhaji Sirajo, bara mu tafi kan hukuncin ɗan dambe, wanda ana ganin cewa wannan haɗakar ƙungiyoyi, mun sha tattauna wannan batu kuma za mu ƙara dawa akan wannan batu dai. Ɓangaren su shi Sarki Ɗan Isa suna ganin cewa ba wai sun ce laifi ba ne hukunta ɗan dambe ɗin, amma waɗannan ƙungiyoyi ba sa bin tsarin da ya kamata wajen hukunta ɗan dambe ɗin. Misali, ɗan dambe ba laifi ɗaya yake ba, ba faɗa ne kawai aikin ɗan dambe ba, akwai hukuncin, akwai ɗan dambe zai iya cin kunun mai gidan dambe ya tafi sa a neme shi a rasa. Akwai laifuka da yawa da yawa da wanda ɗan dambe yana yi. Me yasa wannan ɓangaren suka zaɓi kawai in ɗan dambe ya yi faɗa ne kawai su hukunta ya sa masa tara?
Alhamdulillah, abin da ya fito fili kenan. Kamar yadda suke complain cewar idan ɗan dambe ya ci kuɗi ya gudu, wake in an yanke wa ɗan dambe hukunci ba a kiran su a gaya masu, kawai sai dai su gani a media. Su ma haka in ɗan dambe ya ci kuɗin su sai dai a gani a media ana cewa zan kai shi ga police station, alhalin ka san akwai shugabannin ɓangaren sa suna da power da za su iya dakatar da shi, ba wanda zai damba da shi. In ya je ba za a bashi damba ba, wani an dakatar da shi, ƙungiyar mu ta ba za a bashi damba ba. Me yasa kai baka ɗauki ƙarar ka kai ba? Saboda haka wannan zaman doya da manjan da ake tsakanin ƙungiyoyin damba da masu gidan dambe, sai an zo an daina su, an haɗa kai tare, an tafi tare. Sai an haɗa kai tare an tafi tare shine za a samu abin da ake so. Ɗan damba duk irin laifin da ya a mai hukunci daidai da wannan abin. Sannan kuma wannan neman ɓangare cewar shi ya wari wani wuri ya mai da shi kudu, ko a'a, kamar yadda har na ga wasu makwaɗaita zan kira su ko me daga ɓangaren Jamus sun fito suna nuna cewar su ma suna tare da shi a wannan tafiyar.
Ɓangaren shi Sarki Ɗan Isa?
Sarki Ɗan Isa.
A ɓangaren Sarki Ɗan Isa ana ganin kamar ya haɗa duka ɓangarori. Akwai gurmaɗoɗi, akwai gurmaɗa, akwai akwai wannan shine sakataren ƙungiyar ma, me sunansa?
A'a, har yanzu ba mu ji Gurmaɗa sun fito sun ce suna tare da shi ba. Sun ce ne da baki, misali propaganda ne wannan. Ya fito ya faɗi cewar suna tare. Jamus ta tabbata mun ji sun ce suna tare wani ɓangare. To su fito su nuna cewar suna taron a aikace mun sani.
Akwai irin su Ahmad Makera, wanda su kamar shine sakataren ƙungiyar ma, Ahmad Makera.
Su fito su nuna cewar suna tare da shi, su fito su ayyana mana suna tare da shi akan wannan abin da yake.
Ok, su ba su fito sun ayyana, ba su ayyana ba.
To in suka yi wannan abin, to mu kuma muna buƙatar za mu haɗu duka wani ɗan dambe da ya ce shi yana wannan tafiya ta kudu ƙarama ko waye, za a yi ID card a duk garin da kake da sunanka, da wannan ID card zai biyo ka in kana tare da wannan tafiyar.
Ba za a yi kudu guda biyu ba, kudu guda ɗaya za a yi. Duk wani ɗan damben da yake buƙata ya je can, to ya je can. Duk inda zai je ya yi damben shi kila da ID card ɗin shi a wurin shi ko a hannunsa, wannan kudu yake bugawa dambe, ko a gamayyar wannan ƙungiyoyin kudu guru maɗa arewa yake bugawa dambe. A'a, wannan shi kuma ga ƙungiyar da 'yan tawaye ko ƙungiyar 'yan tawaye yake buga, wannan sunan fa yayi daɗi. A ce an samu wasu 'yan tawaye kuma kudu ta 'yan tawaye, Jamus gurbaɗa. To a samu wannan su bar su a haka, su ɗan tawaye ne wannan za a zo a yi wa 'yan damba ID card da yawun ƙungiyoyin nan guda uku za a haɗa a yi wannan ID card ɗin. Inda rigima ce ta taso iya gidan kuda, amma kuma sai aka haɗa hadda su. To muna buƙatar a haɗu duk wani ɗan dambe da ya shafi wannan ɓangarorin guda uku ya zama yana da ID card ɗinsa da hannunsa. Duk inda ya je yana an san da zaman shi kuma an san daga wani ɓangare yake.
wanda yake a san
Yawwa.
Ai bar Alhaji Sirajo, bara mu zo kan batun kuɗin nan. Da farko waɗannan ɓangare sun ce su ba faɗa suke da kudu ba. Ba kuma wani neman mukami suke a kudu ko wani matsayi ko wani abin da ya kamata haka ba. Kawai abin da ake a kuɗin ne suke ganin ba daidai ba ne. Ya kamata a gyara. Me yasa ku bara ku neme su ku tattauna da su wajen ku ga an gyara wannan matsalolin da su suke ganin cewa matsala ne a wajen a tafiyar ma harkar damben gaba ɗaya ba?
Wai wa za ka nema? Ka haifi ɗa ya taso ya girma, sai ya zo ya ce ya fi ka, kai ba kowa ba ne, ba komai ba ne, kuma ya ka dawo kana cewa a'a, dawo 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 dawo. Ai ba a wa ɗan tawaye, in ka zo kana lallashin shi zai ƙara samun ƙarfi, gobe ma da ya ci ya ƙoshi sai ya ƙara cewa shi ne wane, shi ke riƙe da gidan nan, ya gaji, kowa ya je ya ciyar da kanshi. Alhalin kuma ya san kafin ya zo kowa ya dogara da kansa ne. Yanzu ka ɗauka nawa ake ajiye gidan kudawa? 1,000 ne ake ajiye kowane mutum, kowane memba a wata. Ka kaddara a shekara ukun da ya nawa ya tara, duka shekara ukun ka tara 36,000 ya saka. Sai ka zo kawai a'a, ba an rena ba fa, ba mun rena ba, amma sai ka zo kana cewa kai a'a, dole kai sai an bi ra'ayinka. In ka ba da shawara, duk irin yanda kake tunani, duk yanda kake tunani, idan ka kawo wani abu sai wani ya kalli wannan abin akwai wata illa a ciki, da za a cire wannan illa shine. To kuma sai ka ce kai a'a, da taka tunanin dole kowa ya zauna a kai. Wannan kana kamar ka samu matsala a kwakwalwarka kenan, kamar kana da wani wannan kenan, a ce kai tunaninka kawai kana ganin shine daidai, na wasu ba daidai ba ne ba.
Alhaji Siraju, bara mu tafi.
Duka fa abin nan kamar yadda muke ta maimaita, ba wai magana wai wani abu ake samu ba ne ba. Kowa yana yi ne bil haƙƙi da gaskiya, saboda me ya za a yi a ce wannan abin ba a daina shi ba, an ci gaba da shi.
Alhaji Siraju, bara mu tafi ga kurakurai. Bara mu fara da ɓangaren ku na kudu. Kai a ganin ka da kake ɓangaren kudu, kafin mu zo ga haɗaka ƙungiyoyi, ko kuma bara mu haɗa haɗaka ƙungiyoyi da kuma ɓangaren ku na kudu. Menene kuke gani kafin mu je kan shi ɓangaren Sarki Dan Isa? Menene kuke ganin ku a ɓangaren ku kuke ganin wannan, kai kake ganin wannan abun kuskure ne, ya kamata shugabannin su gyara ko da nan gaba?
To wallahi har yanzu ni ban ce ma ba a yi ba fa, amma har yanzu a dai tafiyar da ake yiwa kawo yanzu ba za a rasa kusakurai ba, wanda wasu abun in suka riga suka wuce ba kyau ka tawo da su da yin ce to ƙungiya kaza ta taba kuskure kaza, to amma wannan sun riga sun wuce, su ma ba za su fatan su ƙara maimaita irin wannan kuskuren ba. Misali da kai mun warware wata irin wannan matsala wadda ita kila zan iya buga misali da ita. To amma meye ya fito a fili kuskuren da suke tafiya a kai, wannan ni ban sani ba. Amma ya za a yi yanzu nan gaba a haɗu, in aka haɗu wannan ya faɗa, wannan ya faɗa a wuri kaza wani, to mu har yanzu fa a fito ai challenging ɗinmu, ga kusakuranku, ga kusakuranku wanda suke a fili kusakuran ne, kaga sai mu tunkare su mu gyara. To har yanzu ba a fito ba, sai dai a ce a abu kaza da kuke yi, kuma wanda wannan abin in ba shi harkar ba za ta ci gaba ba, kuskure ne, abu kaza da kuke kuskure ne, kuma kai ka san wannan abin in babu shi. To a fito a challenge din mu a kusakuran da suke, eh lalle kuskure ne, baka da yanda zaka ka kare wannan kuskuren, sai a zo a haɗu sai a gyara.
Alhaji Siraju, bara mu tafi abu na kusa da na ƙarshe kafin mu je ga kan kurakuran da kake ganin shi sarki dan ɓangaren Sarki Dan Isa suna yi wanda ya kamata a ce sun gyara. Waɗannan ƙungiyoyi, haɗakar ƙungiyoyi da kuma ɓangaren ku na kudu sun daɗe kamar yadda ka faɗa, an kai kusan shekara 10. Amma menene ya hana su samu haɗin kai da jituwa da ƙungiyoyin masu gidajen dambe?
Ban sani ba.
Ya kamata a ce ana ganin kamar babu jituwa, babu wani haɗin kai na kusa da kusa.
Wannan ganin cewar wane shine matsala ta. Babu babban abin da ya fi kawo wa dambe Rishin jituwa tsakanin ƙungiyoyin dambe da wannan kamar Dambe Warriors. Ka san me duka wannan matsalar da ya shafi 'yan masu harkar damba suke tsanuwa Dambe Warriors? Ba kawai muna bakin ciki da 'yan damba su samu wani alkhairi ba ne ba. Ba muna bakin ciki da masu gidan damba su samu alkhairi ba ne. Ka san me dalilin? Na tsani ni bakude ne in ga bakude ya faɗi. To ina kuma ga bakude da bakude su zo su yi damba gaba na kuma wani ya buge wani. Wannan abin dole zai mun ciwo, ba wanda za a buga in ji daɗi. Yanzu misali, yar mage yayi damba da Sha'aban, yayi da Zazu, yayi duk wasu matasan mu, ba wanda yan da yar mage bai damba da shi ba, kuma ya ba su wahala. Misali, kaddara ko sun winning din shi, ka ɗauki Alaye, ɗan damba ne mai ɗaukar duka wanda a tarihi dole a sa da shi akwai ɗan damba mai ɗaukar duka, amma sun yi Dambe Warriors da yar mage, yar mage sai da ya mai kisa uku ya cire shi, ba ma daga magana point, a'a, yana tashi yar mage ya zaunar da shi. Yanzu dan Allah a ce misali kaddara a kuɗin da nake ina da zaɓi, na fi son wani da wani, ina son Alaye, ina son koko, na fi son Alaye akan yar mage misali, sai a ce yanzu na nemo wani shafi ko wani zarci na ba yar mage, yar mage ya je ma Alaye wannan irin kisan wulakancin, dan Allah me zai sa ba zan tsani kaina ba da ni ne na samo zarcin da yar mage ma Alaye wannan wulakancin? Ba wani abu ba ne ba, da za a cire wannan haɗa ɓangare ɗayan da ake dambe, to da magana wai supporters na dambe su fito suna rigima da masu gidajen dambe saboda sun ki fahimtar su, ko sun ki cewar su yadda cewar ba za a haɗa yan dambe ɓangare ɗaya dambe ba, to da duk wannan abun ba zai faru ba.
Wasu suna kallon, Alhaji Sirajo, wannan rashin jituwa na ƙungiyoyin dambe, masu gidajen dambe kenan, da su ƙungiyoyin masu kalan damben nan, ana ganin tun kafin Dambe Warriors babu wannan jituwar.
To ban sani ba ne, shi yasa na ce maka ban san meye dalili ba, amma dai ni wanda na sani na baya bayan nan, babu abin da masu gidajen dambe suke ganin cewar ai ƙungiyoyin dambe sun zamo masu matsala, har an ce yan dambe ku bar gida kaza, ku bar gida kaza, ku kiyaye gida kaza, wanda ake wannan damben kamar wannan wanda aka fito duniya ta fito take ganin cewar a nan yi fito na fito. Ni ban san wani rikicin da aka fara bayan wannan ba. Kuma ga dalili, misali irin wannan kisan wulakancin na ɓangare ɗaya, wanda kuma in yar magen ne, misali in yar magen ne Alaye mai wannan kisan wulakancin, haka zan ƙara jin ciwo, wanda ba inda zan je ina ba da labari in ce ai yar mage ya wulaƙanta Alaye. Na me da wazan labarin? So irin wannan abubuwan shine abin da kila da ya fi kawo matsala tsakanin wannan abun guda biyu, in akwai wasu abubuwan baya.
Bara mu tafi kan ɓangaren su Sarki Dan Isa. Wasu suna ganin cewa kamar yadda na ga wannan tafiyar Sarki Dan Isa Foundation duka duka, kamar yadda na ga, bata wuce wata 4 5 da budewa ba, amma ana ganin ya samu haɗin kai na ƙungiyoyin dambe, masu gidajen dambe kenan, ban ce maka duka ba, amma kaso 90 cikin 100 na masu gidajen damben kamar sun bi suna goya masa baya. Menene yasa kake ganin cewa waɗannan masu gidajen dambe sun bi sun goyawa
Ni ban yadda wai masu gidajen dambe sun goya sai tafiyar Sarki Ɗan Isa baya ba.
Menene dalili?
Abin da na yadda da shi, 'yan social media sun goya wa Sarki Ɗan Isa baya, wanda kuma kusakurai ne wanda ƙungiyoyi suke yi na rashin bawa 'yan media dama a fito a irin wannan propaganda.
ƙarfi
To na yadda 'yan social media sun ba wa Sarki Ɗan Isa dama, sun ba shi goyon bayan da yake buƙata. So na yadda da wannan, amma wai masu gidajen dambe sun ba shi goyon baya, sun sa abu ne wanda ya ɗauko wanda ba zai ɓille ba. In sun ce sun yi faɗa da duk wa'annan shugabannin sun rabu da su, ta ina za su ringa samu 'yan damben? Yanzu ina ni ina gurɗan Gurmaɗa, ina son 'yan damben Gurmaɗa suna Kebbi, sai in kira Sarki Ɗan Isa in ce ka je birnin Kebbi ka turo min 'yan wasa, saboda Gurmaɗa mafi yawancin
Kana gani yanzu, Alhaji Sirajo, idan yanzu ƙungiyoyin damben nan suka ce yanzu ƙungiyoyin masu gidajen damben nan sai su ce yanzu sun haɗa kansu, sai su ma ƙungiyoyin supporters ce sun haɗa kansu. Idan yanzu ƙungiyoyin supporters suka ce sun janye ɗan dambe daga gidan damben misali jihar Kano ko gidan damben jihar Katsina, so su ma ƙungiyoyin damben su ce ba wani ɗan dambe wanda aka janye ba zai ƙara zuwa wani gidan dambe ko ina ba, ko Kano ko Katsina ko Lagos ko jihar Nasarawa ko jihar ko Abuja, ya ƙara buga dambe, sai sun wani haɗa kan. Ina ɗan damben zai je buga wasa?
Misali yanzu yanda ƙungiyoyin dambe wanda supporters suka ce yanzu 'yan dambe ku bar wuri kaza, su ma masu gidan dambe su ce to 'yan dambe, kai ma ɗan dambe, mu ma daga yau mun haɗa kai, ba za ka ƙara buga dambe.
Eh, a ba ƙara buga dambe a kowane gidan dambe.
Kowane gidan dambe ba. To kaga daga nan wurin shi wannan ɗan damben da aka yi ma wannan dokar, tabbas ba haka kawai tsana ce ta sa aka mai ba. Kafin yanzu fa an taɓa yin irin wannan ɗin abin da ka faɗa, an dakatar da shagon Bahagon 'yan sanda irin wannan dakatarwa kamar wata 3 tun a baya.
Ina ma magana 2009 ko 2008 haka. Sun sha su yi irin wannan ɗin, ƙarshe su waye supporters ɗin ne suke fitowa su ta ba da haƙuri har a sasanta. A ce an dawo da doka kaza, har a ce ma an janye dokar. Suna yi, ba wai abin da su ma ba sa yi ba ne ba. Amma ba a ɗauki nasu ɓangaren ba. Ko wancan dakatarwa su wannan ne suka dakatar da shi.
Ƙungiyoyin masu gidan dambe suka dakatar da shi.
To ana su ma suna yin wannan dokar, wannan ma suna yi. To sai kuma a ce wannan shine bai iya ba, wannan ne ya iya doka mai kyau.
Yanzu kana ganin bai kamata a ce da ƙungiyoyin supporters da ƙungiyoyin masu gidan dambe sun haɗa kai ba?
Dole ne wannan ma ya zama dole, an zo gabar da dole su haɗa kai.
To me yasa ba su suka ƙi sai da su haɗa kai?
A'a, girman kai. Kowa yana jin shi wane ne. Saboda haka shi ba a isa a zo a, amma za a kai lokacin da dole a zo a haɗa kan. Musamman in suka ce za su ɗauki wannan ɓangaren na cewar a ƙyala ɗan dambe abin da ya ga dama a cikin sana'arsa, to ba zai yiwu ba. Dole ma su dawo su ce lalle wa'incan su ne masu ƙaunar mu, wanda suke ƙoƙarin su tsaftace su tsince mana tsakuwa a cikin wannan harkar tamu.
Bara mu je abu na ƙarshe, Alhaji Sirajo, kamar yadda na yi maka alƙawarin cewa zan tambaye ka, menene wanne kurakurai ne kake ganin ɓangaren Sarki Ɗan Isa suna yi wanda ya kamata a ce sun gyara?
Kusakuran Sarki Ɗan Isa ba su wuce in za ka yi magana da babban mutum wanda ya girme ka, wanda kila ya haife ka, ya kamata ka san meye za ka gaya masa wanda maganar da ya yi nan, misali, ba zagi ba ce, amma ni a wurina kamar zagi take, cewar wai ni Allah kiyaye in kai shekara 60 ina haba. Shi da ya kamata ka bincike shi. Sannan magana cewar wai an soke yin doka, an soke yin kaza, wannan ma kuskure ne. To amma wai a ce na haɗa foundation, kowa ma ya je haɗa foundation a kudu, kowa ya je haɗa foundation don ya taimaki 'yan dambe, ya rage mana aiki ne fa, ya rage mana aiki. Ko kuma 'yan dambe, duk wanda aka kira wannan taron, zo ka ansa rabanka ka tafi, amma dai ka sa a ranka wannan tafiyar ba mai ɗorewa ba ce ba.
Me yasa kake ganin ba mai ɗorewa ba ce?
Ta ina ake gini a zuba toka ƙasa wai kai tunanin wai za ta ɗore?
Wasu suna ganin kaman duwatsu da kankare aka zuba a ƙasa, saboda kamar ya ɗauko wani abu wanda ana ganin kamar sabo ne a wannan tafiyar, kuma wanda shekara 10 wancan ɓangaren ba su yi wannan abun ba.
Babu duwatsun da Aka abin da ake kai kenan. Kawai bambancin da aka samu shine wannan shi ɗan a samu a ci daɗi ne yanzu, wannan kuma ɗan a samu a gina rayuwar mutane ne gaba. Yanzu misali, masallaci ne nan an tara taimako na marayu da sunan marayu, sai yanzu sallah ta zo, kawai sai a sai buhun shinkafa biyu, buhun wake biyu, sai a auna, sai a ba marayu 60 su je. In suka je a sallan nan fa za su cinye wannan shinkafar, amma da wannan kuɗin da aka sai buhun shinkafa biyu, buhun wake biyu, za a iya a ɗauki maraya aƙalla 10, a sai mai sifanu da waye da waye, a ce je ka wannan garejin ka ringa koyon aiki.
Haka.
Mai garejin a ɗan bashi wani abu, a ce da Allah wannan maraya ne, a ringa kula da shi, a koya mai sana'a.
A koya masa sana'a.
Kafin shekara wannan marayun 10 da aka kai aikin za su iya riƙe iyayensu.
To kuna ɓangaren ku da kuma ɓangaren haɗakan kuna da wannan tunanin nan gaba?
Tunaninmu kenan ai, shi ya sanya mu ba mu yadda wai an tara kuɗi a zo ai biki a kashe ba.
Yaushe kuke da wannan tunanin? Yaushe kuke ganin za a aiwatar?
Ana kai an aiwatar ba.
Na'am.
In ta kama nan gaba zan zuma da shaidu, takardu, ga wannan mashina an siya an ba memban mu wani kaza, ga wannan kaza kaza da sauransu. In ya kama duk wannan za a zo da su. So amma ka ji bambancin mu da su. Ana yi, amma mu ba wai yan a samu ba ne a ci daɗi yanzu, gobe kuma mu ɗora hannu saman kai muna tagumi. A'a, in a samu ne a rena. A rena al'umma, a koya musu sana'a. A rena 'yan dambe, a duka. Mu ba mu kyala kowa ba, har wanda ba dambe yake ba, ba harkar dambe yake ba. In ya kama mai buƙaci ne ya zo dandalin Kudawa ya ce yana buƙata, za a masa. Ba fa wai na ce a zo neman taimako wurina ba fa saboda yawa.
A Alhaji Siraju, lokaci na hararan mu. Me za ka kulle mun da shi?
So ina muku fatan alkhairi. Wannan kuma ɓangare su fahimce ni fa, ba wai faɗa nake da su ba, ƙiyayya nake da su ba, gaskiya nake so su fahimta ta hanyar da suka biyo. Don in ba ta wannan hanyar suka biyo ba, kila waya ta kwana ɗaya kila za a yi a fahimci inda ake so a kai. A fahimci inda ake so a kai. To amma inda sun biyo ta wannan hanyar, a fito a gaya masu gaskiya ta wannan hanyar. Ba ma faɗa da su, ba ma gaba da kowa. Fatan mu ya za a yi wannan harka a ce ta kai matsayin da za a ce Su wani mu da muka ɗauki wannan harkar muke ta ba abin da ake samu, amma yanzu ka gani daga supporters dan baga shi yanzu duk abin da gwamna zai yi sai ya kira ni saboda yana buƙatar mai kamfe. Duk abin da shugaban ƙasa ya yi a matsayi na misali na kaza a kudu sai ya kira ni saboda yana buƙatar 'yan dambe su mai kamfe. Sannan 'yan dambe suna da wata ɗabi'a, kowa kila yana da wayar da yake amfani da shi, amma da yawa zaka ce masoyin harkar yana niyyar yin alkhairin ya ce wani da Allah number wane ina son zan mai alkhairi, sai ya ce ya yi kira ya fi so 100 kaza bai ɗaga ba. To in dan muku samu manajoji wanda za su ringa kula muku da wayoyinku, yara masu amana ko abokananku ne. Sannan duk wani abin da za ku yi a fito social media wai live ana shan shisha ana duk wani abin da zai zuba muku da mutunci ko bidiyo da wata yariya, duk abin da za ka yi tsakanin kai kai da Ubangijinka, amma kar ka fito ka ringa nuna wa duniya kai ga abin da kake, ba wanda baya laifi. Wannan abubuwan da Allah ku kiyaye shi, ku kiyaye shi, saboda mu ma za mu ƙara jin ƙarfin yin abin da muke yi, saboda duk in aka ce kuna wani abin da ba daidai ba za a ringa jingina ku da muka duba abin da yaran ku ke yi, ka duba abin da kaza ke yi. Da Allah in nan bai a gyara wannan. Masu gidajen nan ba kuma ba wanda muke gaba da shi ko faɗa da shi, duk ka ga na kama sunanka na faɗi wani abu, to wani misali nake so in buga dan kai ma kila ka dawo hayyacinka ka gane cewa wannan abin fa ka tsaya ka riƙe sana'a ka da muhimmanci. Sannan kuma iyayen gidanmu ɓangaren kudu, gurma da arewa, ina ma kowa fatan alkhairi. Na gode, Allah saka da alkhairi da kai mai wannan tasha.
Masu kallo, ƙarshen wannan tattauna ta muke da Alhaji Sirajo Kuɗi da ya tattaki daga jihar Kaduna, Najeriya zuwa jihar Katsina domin ya tattauna a ɓangaren abin da yake so ya yi bayani a kai. Masu kallo, a ku yi subscribing tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma TikTok da kuma X wato Twitter kenan. Bangaren tashar mu ta YouTube, tashar Matatar Gaskiya da kuma Damben Mazaje TV. Bangaren mu na Facebook, ku following tashar mu ta Matatar Gaskiya. Haka ɓangaren mu na X wato Twitter, shi ma ku following tashar mu ta Matatar Gaskiya. Haka idan kuka tafi TikTok, shi ma ku following tashar mu ta Matatar Gaskiya. Haka Instagram, ku garza ku following tashar mu ta Matatar Gaskiya domin samun irin wannan ƙayatattun shirye-shirye. Masu kallo, ƙarshen wannan tattaunawa ta mu kenan. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu ƙara lalubo Alhaji Sirajo Kuɗi daga jihar Kaduna domin mu ƙara tattauna da shi a cikin wannan wasa, ko in ce a cikin wannan harka ta damben gargajiya. Masu kallo, kamar yadda ku sani, kamar yadda ku saba, sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.